Wani ya buɗe baki ya ce Ɗan Anace ya fi Ɗan Fodiyo. Wa Ɗan Anace bai zudda jinin kowa ba, amma Ɗan Fodiyo da sunan jihadin ƙarya ya zudda jinin mutane, ya kawo mutane musiba. Ga yanan abin da ya shifka ba ƙasa Hausa. Kaza kara itace. Akwai wani profesa da na ji ana fira da shi, shi ma zagin Ɗan Fodiyon yake yi. Yana nan yanzu Ɗan Fodiyon ma wanda a kan shi muke addinin Allah. Ba don da Ɗan Fodiyo ba, da ba mu san inda za mu tsinta kanmu ba. Da babu shakka kai da kake da suna na Muhammad, da kila sunanka John. Da ke da ake kira Safiya, da kila sunanki Marukus. Amma saboda jihadin Ɗan Fodiyo, karantarwa ta Ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu, ga mu musulmi. Ga mu kuma duk duniya ana alfahari da musulunci na Northern Najeriya. Muna cikin inda mun fi kowa musulunci a duniya. Musulmin Northern Najeriya ko jahili ya san nama alade haram ne. Amma ka je cikin Jidda, Saudi Arabia, ka iske wanda ke ganin wai me yasa aka ce ba a cin nama alade, ba Allah ya alade ba? Ni da kaina wani Balarabe ya ce mai haka, ai Allah ya alade, me yasa za a ce ba a ce alade? Shi ya iya nashi tunani kenan. Sannan akwai mace wadda ke ganin ita bata ma san da cewa hijabi musulunci ba ne. Kawai abin da ta sani hijabi ta'addanci ne. Ko musulma ce, ko musulma aka haife ta, ba ribati ba ce, ba dawa ta cikin musulunci ba, musulma aka haife ta, amma bata sa haka ba. Amma darajar karantarwar Ɗan Fodiyo, yau gashi mu da iyayenmu da kakanninmu duk musulmi ne. Sannan in mun mutu akan musulunci, da mu da iyayenmu da kakanninmu, ko da ko mu aikata aikin shiga wuta mun shiga wutar, daga ƙarshe dai duk za mu haɗe a cikin aljanna. To yau amma gashi an samu wasu saboda wannan aikin na Yahudu ko? So irin waɗannan ayoyin suna kiran ka su nuna maka cewa Yahudawa ba kowa ba ne. An fahimci wannan? Don haka aya ce mai girma, mai karantarwa mai girma. Mun kammala ne ga tafsirin aya ta 164 a Suratul Baqara ko? Aya wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gayyatar hankulanmu, yake gayyatar tunaninmu da cewa mu tsaya mu yi tuntuni, mu tsaya mu yi lura a cikin halittar sammai da kuma halittar ƙasa. Kada mu watsar, kada mu yi wasa da wannan. Mu tsaya mu yi tuntuni cikin halittar sammai da ƙasa, cikin sassaɓawa dare da yini, jirgin ruwa da yake ɗaukar kaya masu lodi cikin ruwa ya zazzagaye duniya da su, ruwan sama da ake saukarwa a rayar da ƙasa da su bayan ƙasar ta mutu, da kuma yadda Allah ya watsa dabbobi ko ina a cikin duniya. Ga dabbobi dan daban-daban, halittu daban-daban. Sa'annan ga giragizai waɗanda suke cikin sama, babu wanda yake riƙe da su. Sa'annan ga sauran ayoyi na Ubangiji nan kamar jujjuya iska ko tasrifin riya. Allah ya ce la ayatin, cikin waɗannan abubuwan da aka ambata akwai ayoyi, ba aya ɗaya ba. Ayat jam'i ne na ayatun. La ayatin, akwai ayoyi cikin waɗannan abubuwan waɗanda suke nuna tabbas Allah shi ne ke da halittu, ko babu wanda ya cancanta a bauta maface shi. Amma liƙaumin ya aƙilun, ga mutane waɗanda suke hankalta, waɗanda suke da hankali, su kaɗai ke iya tatsar ayoyi cikin wannan. Waɗanda Allah bai ba wannan arzikin ba, ba su iya su gane ayoyin ba. Suna nan suna rayuwa. Wani babban likita ne, ƙwararre, profesa, amma bai gane ba. Yana ce yana faɗin babu Allah. Shi ɗan Darwinism ne, yana nan biye da aƙida ta Darwins. Akwai miliyoyin mutane masu ilimi na duniya, amma kuma Allah bai albarkace su da samun wannan rahama ta lura da waɗannan abubuwan a gane cewa lalle akwai Allah ba. Wata muƙabala da aka yi tsakanin wani atheist wanda bai yarda da Allah ba da wani mai imani.
Ya ce to kaga ga akwai Marsandi mota, akwai Peugeot, ga motoci nan daban-daban, Toyota, Honda, ga Mazda, ga Ford, gami gami da sauransu. Ya ce waɗannan motoci alamomi ne na mi? Alamomi ne na cewa akwai kamfanin su ko? Idan ka ga Marsandi, ya nuna akwai kamfanin Marsandi. Idan ka ga Honda, yana yiwuwa ka ga mota Honda na yawo a ce duniya ba kamfanin Honda? Dole akwai kamfanin Honda ko? To in ka ga ɗan adam na yawo ko ka ga dabbobi suna yawo, to alama ta cewa akwai mahallicinsu, ko ba haka yake ba? Ya ce don haka in kai amfani da waɗannan alamomin za ka gane cewa akwai Allah. Wannan scientist ɗin atheist ya ce shi bai yadda ba har yau, bai yi da gamsuwa ba, saboda shi bai taɓa ganin Allah nan ba. Ya ce mai to kana da hankali? Ya ce. Ka taɓa ganin hankalin? Bai taɓa gani ba. Kun ga labari ya ƙare ko? Sa'an ya ce mai scientifically akwai atom, ka taɓa ganin atom? Ya ce eh, bai taɓa ganin atom ba, amma ai kuma akwai alamomin da ke nuna akwai atom, saboda idan ka ga elements, elements are made of atoms, compounds are made of elements. Sannan mu ga yana dai ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban. An fahimci wannan? Yana ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban masu nuna cewa akwai atom. Ya ce to ai in ka ga duniya, ka ga rana, ka ga wata, su ma alamomi ne na akwai Allah. Yadda element yake alamar akwai atom, haka ma rana da wata da taurari da duniya, ga giragizai nan, ga ƙasa nan, ga manya-manyan duwar wasu da sauran halittu, su ma alamomi ne na akwai Allah. Nan dai muƙabala ta ƙare. Ta wannan atheist ɗin wanda bai da addini, bai yadda da akwai Allah ba, yana ganin ko minana ya zo by nature, sai gashi ya kunyata. Wanda ya gaskata Allah, ya yarda da Allah, sai gashi yana mai samun nasara. Wanda na daga cikin misalan da ya buga mai cewa yau ka zo ka isko birni, wannan birnin ga gidaje kwatas-kwatas an yi a ciki, ga hanyar motoci har da flyover flyover, ga hanyoyin jirgin ƙasa, sa'an nan can ga kuma ruwa an jawo cikin garin, ga jiragen ruwa na an aje. Sa'an nan wannan birnin ga ofisoshi nan, ga hotels nan, ga makarantun ne nan. Wannan gari yana kunshe da wuraren hutawa, ga wuraren ƙwallo nan, ga wuraren shaƙatawa nan, ga wuraren mai, ga kasuwanni, ga plaza, ga plaza, ga komi. Ka isko shi a ce babu wanda ya shi, shi ya kai ne. Yana yiwa? Ce bai yiwa. Ya ce to ai in ka kalli DNA molecules na ɗan adam ko na halittu, ka kalli yadda aka yi arranging na nitrogenous bases nasu, adenine, guanine, thymine and cytosine, yadda aka yi arranging nasu, aka yi coding information cikinsu, da yadda cell ke ɗaukar information ɗin a yi translating the information ɗin into protein, a caccanza shi, a jena, a yimi, ka kalli yadda cell ke function, ka kalli yadda tissues, ka kalli yadda organs suke da sauransu. Ya ce ai ya fi kusa scientifically a ce wannan birnin ya kera kanshi, hadda su gidajen talabijin, ga talabijin talabijin nan suna ta aiki, motoci na ta yawo, a ce garin nan babu wanda ya yi shi. Ya ce wallahi ya fi sauƙi bisa ga a ce ɗan adam ɗaya shi ya yi kai ne. Wannan scientist ya girgiza kai ya ce gaskiya ne, lalle haka ne. To kun ga yadda al'amari yake ko? To muna da hadisi a Sahihu Ibn Hibban daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Ummul Mu'minina Aisha take cewa wailun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun liman qara'a hadhihi al-aya, bani ya tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar, famajja biha, amma yayi watsi da ita, ai lam yatafakkar wa lam ya'tabir biha, wanda yayi watsar da wannan ayar, bai tsaya yayi tafakkuri, yayi lura a cikin abin da take karantarwa ba.
Karantawa kawai ya wuce. Don shi ne na tsawaita a cikin tafsirin wannan ayar, na fitar muna abubuwa da dama waɗanda in mutum ya tsaya ya lura da su, lallai zai ƙaru da yawa, kuma zai samu magani ga musiba ta zamani. Domin zamani ne wanda ake fisge addinin Allah daga bakunan mutane, ana mayar da su cikin abin da yake akasin haka. Maimakin ma in an cire ka daga musulunci a saka wani addini, sai a saka cikin masu iddiyayin cewa babu aya, suna nan suna aikata aikin haka. Kwanakin nan cikin tafsirin mu insha Allahu za mu zo kansu, aikin da suke yi kenan, wanda wannan aikin da suke yayi nasu ya kawo har ƙasar Hausa. Yau ga nan ga social media za ka ga yara dubbai ga sunan samari an cusa musu aƙidu, zagin ɗan Fodiyo ma suke yi. Wani ya buɗe baki ya ce ɗan ana ce ya fi ɗan Fodiyo, waɗa ana ce bai zudda jinin kowa ba, amma ɗan Fodiyo da sunan jihadin ƙarya ya zudda jinin mutane, ya kawo mutane musiba. Ga yanan abin da ya shifka ba ƙasa Hausa kaza kara itace. Akwai wani profesa da na ji ana fira da shi, shi ma zagin ɗan Fodiyon yake yi. Yana nan yanzu ɗan Fodiyon ma wanda a kan shi muke addinin Allah. Ba don da ɗan Fodiyo ba da ba mu san inda za mu tsinta kanmu ba. Da babu shakka kai da kake da suna na Muhammad, da kila sunanka John. Da ke da ake kira Safiya, da kila sunanki Marukus. Amma saboda jihadin ɗan Fodiyo, karantarwa ta ɗan Fodiyo, Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu, ga mu musulmi, ga mu kuma duk duniya ana alfahari da musulunci na Northern Najeriya. Muna cikin inda mun fi kowa musulunci a duniya. Musulmin Northern Najeriya ko jahili ya san nama alade haram ne. Amma ka je cikin Jidda, Saudi Arabia, ka iske wanda ke ganin wai me yasa aka ce ba a cin nama alade, ba Allah ya alade ba? Ni da kaina wani Balarabe ya ce mai haka, ai Allah ya alade, me yasa za a ce ba a ce alade? Shi ya iya nashi tunani kenan. Sannan akwai mace wadda ke ganin ita bata ma san da cewa hijabi musulunci ba ne, kawai abin da ta sani hijabi ta'addanci ne. Ko musulma ce, ko musulma aka haife ta, ba ribati ba ce, ba dawa ta cikin musulunci ba, musulma aka haife ta, amma bata sa haka ba. Amma darajar karantarwar ɗan Fodiyo, yau gashi mu da iyayenmu da kakanninmu duk musulmi ne. Sannan in mun mutu akan musulunci, da mu da iyayenmu da kakanninmu, ko da ko mun aikata aikin shiga wuta, mun shiga wutar, daga ƙarshe dai duk za mu haɗe a cikin aljanna. To yau amma gashi an samu wasu saboda wannan aikin na Yahudu ko? So irin waɗannan ayoyin suna kiran ka su nuna maka cewa Yahudawa ba kowa ba ne. An fahimci wannan? Don haka aya ce mai girma, mai karantarwa mai girma.